Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu ta Habib 24 TV, wanda kuke kasancewa da ni dan uwan ku Habibu Abdullah, wanda yake gabatar da shirye-shirye a wannan gidan. Yau ma insha Allah kamar kullum ni ne naku. Ku ci gaba da yi mana subscribing tare da danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun saki sabon shiri, insha Allah zai isa gare ku. A yau inda muke tafe da tarihin shehin malami marigayi Dr. Jafar Mahmud Adam. Shi dai marigayi Jafar Mahmud Adam ga an haife shi a garin Daura da a shekarar 1962, 1962. Kuma a wani lokacin shi da bakinsa yakan ce shi fa an haife shi ne a 1964. To, Allahu alam sai shi. Marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam ya fara karatun na allo a gidansu a wurin mijin yayarsa Malam Haruna, wanda kuma ɗan uwansu ne na jini, ma'ana mijin yayarsa ne kuma sannan ɗan uwansu ne na jini. Kun ga kamar auren dangi aka yi kenan. Duk daga nan kuma sai aka mayar da shi wajen wani malami mai suna Malam Umaru a wani gari. Sunan wannan garin Koza, kimanin kilomita 9 ga arewa da Daura, wanda shi ma akwai dangantaka ta jini a tsakaninsu da shi marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam ɗin, wanda kuma shi ne musabbabin zuwansa Kano, shi wannan Malam Umar ɗin. Bayan sun zo Kano tare da wannan malamin, shi Malam Umaru, a shekarar 1971 zuwa 1972, sai suka zauna a makarantar Malam Abdullahi, wanda asalin mutumin Jamhuriyar Nijar ne, amma yake zaune a unguwar Fagge a cikin garin Kano. Tun kafin zuwan su Kano, tuni marigayi Sheikh Jafar ya riga ya fara haddar Alƙur'ani mai girma, wanda ya kammala a shekarar 1978, shekarar 1978. Bayan da malam ya kammala haddar Alƙur'ani mai girma, kasancewar shi malam ya kasance mai sha'awar ilimi, sai ya shiga makarantu biyu a lokaci ɗaya a shekarar 1980, 1980. Ya shiga makarantar koyon Larabci ta mutanen Misra, ƙasar Egypt kenan, a cibiyar yaɗa al'adun ƙasar Misra, ga Egyptian Cultural Center. Sannan kuma ya shiga makarantar manya da ba su yi boko ba ta masallaci, ma'ana the Adult Evening Class. Tun a lokacin shekarunsa sun wuce shekaru na firamare, amma duk da haka wannan lokacin shi ne mafi ƙanƙanta a ajinsu. Haka ya riƙa yin wannan karatu guda biyu. Waccan makarantar ya je da daddare bayan sallar isha'i, waccan kuma ta koyon harshen Larabci da yamma. Ya kammala waɗannan makarantu a shekarar 1983, wato 1983. Wannan kuma shi ya ba shi damar shiga makarantar GATC Gwale a shekarar 1984, 1984, kuma ya kammala shekarar 1988. A shekarar 1989 Malam ya sami gurbin karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina, a inda ya karanta ilimin tafsiri da ulumul Qur'an, wanda kuma ya kammala a shekarar 1983. Sannan kuma Sheikh Jafar ya sami damar kammala karatunsa na digiri na biyu, wato master, a Jami'ar Ƙasa da Ƙasa ta Afirka da ke Khartoum, wato ƙasar Sudan. Sannan kuma kafin rasuwarsa ya riga ya yi nisa Wajen karatunsa na digiri na uku, wato digiri da digirgir, wanda ake cewa PhD a kalmar Larabci, a Jami'ar Usmanu Ɗan Fodiyo da take Sokoto. Daga cikin malamansa na ilimi akwai malaminsa na farko, mutumin ƙasar Masar, Sheikh Abdulaziz Ali Al-Mustapha, da kuma Malam Nuhu unguwar Ɗandawo, wanda malam ya karanci ilimin fiƙihu, Malikiya da waɗansu littattafai na hadisi a gurinsa, da kuma Malam Muhammad Shehu, mutumin Lokoja, wanda malam ya karanci nahawu da sarf da balaga da adab a wajensa. Akwai kuma Sheikh Abubakar Jibrin, limamin masallacin Juma'a na BUK. Akwai kuma Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim, shi ma na Jami'ar Bayero ta Kano. Daga cikin malamansa na jami'a kuma akwai Sheikh Abdulrafi'u da Dr. Khalid Asabt. Daga cikin karatuttukan da malam ya karanta da su sun haɗa da tafsirin Alƙur'ani mai girma, Kitabut Tauhid, Umdatul Ahkam, Arba'una Hadis, Kashifu Shubhat, Bulugul Maram, Riyadus Salihin, Siratun Nabawi, Ahkamul Jana'iz, Sifatu Salatun Nabi. Wasu daga cikin ɗaliban malam sun haɗa da Malam Rabi Umar Rijiyar Lemo, da Malam Sani Abdullahi Alhamidi Ɗorayi, da Malam Abdullah Usman Gadon Ƙaya, da Malam Usman Sani Haruna, da Malam Ibrahim Abdullah Sani, da Malam Ali Yunusa Muhammad, da Dr. Salisu Shehu, da Malam Shehu Hamisu Kura, da Malam Anas Muhammad Madabo. Kafin rasuwar malam, ya fara gagarumin aikin rubuce-rubucen tafsiri a harshen Hausa a ƙarƙashin wannan cibiya ta Sheikh Jafar Islamic Documentation Center. Marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam ya rasu ranar Juma'a 26 ga watan Rabiul Awwal ga hijira ta 1428, 13 ga watan huɗu na shekarar 2007, 2007 kenan, sakamakon harin da waɗansu 'yan ta'adda suka kai masa a daidai lokacin da yake jagorantar sallar asuba a masallacin Juma'a na Ɗorayi. Ya rasu ya bar mata biyu da 'ya'ya shida, yayin da aka haifa masa ta bakwai kwanaki 58 daidai bayan aiwatar da wannan kisan gilla a kansa. Dubun dubatar mutane daga ko'ina cikin ƙasar nan suka halarci jana'izarsa, kuma an binne shi ne a maƙabartar Ɗorayi. Allah ji ƙansa, ya gafarta masa, ya saka masa da gidan aljanna. Wannan kenan na daga tarihin marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam. Allah ji kansa da rahama, Allah sa ya huta. Allah ya sa aljanna ce ta zama kuma a gare su, kuma waɗanda suka aikata wannan ta'addancin, Allah ya sa su girba abin da suka shuka. Muna addu'ar Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta. Bisalam.